أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yammacin yau, yammaci na 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratul Baqara, mun tsaya akan aya ta 157 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 158. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya jagorance mu wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da wa'annan ayoyi na Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
To, bayan Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana ayoyin da suka gabata game da cewa mu ɗabi'antu da haƙuri da kuma jimriya akan ayyuka na addinin Musulunci, sa'an nan kuma mu nemi taimakon Allah ta hanyar yawaita haƙuri da kuma tsayar da sallah. Hakanan Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana zai jarabce mu da waɗansu al'amura. Wa'annan al'amura idan muka yi haƙuri za su zame mana alkhairi, idan kuwa muka kasa haƙuri za mu taɓe a duniya da lahira. Sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana daga cikin addinin Musulunci akwai aiki na hajji. To da haka shi aiki na hajji yana daga cikin shikowar abubuwan da Annabi Ibrahim alayhi salam ya sunnanta mana a cikin addinin Musulunci, wanda Allah maɗaukakin sarki ya mana umarni mu bi tafarkin Annabi Ibrahim alayhi salam. Don haka Annabi Ibrahim alayhi salam ya gabatar da aikin hajji. To wa'annan ayoyi suna daga cikin ayoyin da suke bayani game da aikin hajji. Allah maɗaukakin sarki ce inna safa, lallai dutsen Safa, wal marwata, da dutse na Marwa, min sha'airillahi, suna daga cikin alamomi na addinin Allah. Faman hajjal baita, duk wanda ya nufaci ɗakin Allah mai alfarma da zimmar zuwa ya gabatar da aikin hajji, aw i'tamara, ko ya nufaci ɗaki mai alfarma da niyyar zuwa ya yi aiki na umra, fala junaha alaihi, babu laifi a kansa, ay yattawafa, da yi ɗawafi, bi ma'ana ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, bihima, a wa'annan ɗakuna. Wa man tatawwa'a, duk wanda ya yi ƙari khairan na wani aikin alkhairi, fa inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, shakirun, mai yawan godiya ne, alimun, sa'an nan ko masani. Shi dutsen Safa da Marwa duwatsu ne guda biyu waɗanda suke cikin masallacin Makka, suna kusa da ɗakin Kaba. Waɗannan duwatsu nan ne Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim alayhi salam ya ajiye Annabi Ismail da mahaifiyarta Hajara. A wannan lokacin, bayan Annabi Ibrahim salam ya juya ya kama hanyar tafiya ya zai koma ƙasar Sham, Nana Hajara salam ta tambayi Annabi Ibrahim, haka nan za ka ƙyale mu kaɗai a wannan gurin? A wannan gurin gaba, a wannan lokacin gurin nan gaba ɗaya daji ne na Allah, ba za a ji ɗuriyar mutum ba. Annabi Ibrahim bai amsa mata ba. Ta sake tambaya na biyu, bai amsa mata ba. Ta ce, ko dai Allah ne ya umarce ka? Annabi Ibrahim ya ce mata eh. Ta ce, to shikenan, tunda dai Allah ne ya umarce ka, na san Allah ba zai wulaƙantar da mu ba, kuma Allah ba zai tozartar da mu ba. Annabi Ibrahim salam ya kama hanyarsa ya koma, ya ajiye musu jaka ta dibino da kuma jaka ta ruwa. Nana Hajar salam suka sha wannan ruwan har ya ƙare. Ishin ruwa ya kama ta da ita da ɗanta Annabi Ismail, ta rasa yadda za ta yi. Bayan ƙishin ruwa ya galabaitar da su, ta tashi da je ta hau dutsen Safa, ko za ta ga wani wanda zai taimaka musu, ba ta gani ba. Ta sake guduwa ta koma ta kalli ɗanta, ta tarar da shi a raye. Ta tashi zuwa, ta sake zuwa ta hau dutsen Marwa, nan ma ba ta ga kowa ba. Haka ta rinƙa tsakanin Safa da Marwa so ɗai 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 har ƙafa bakwai. To bayan haka da ta dawo ta leƙa, sai ta tarar da wani mutum yana zaune a nan wurin Annabi Ismail. A sai mala'ika Jibrilu ne ya zo ya tono musu ruwan Zamzam. Wannan dalilin ya sa ruwan Zamzam ya rinƙa fantsama daga wannan lokacin har wa yau. To wannan tafiyan da ta rinƙa yi tsakanin Safa da Marwa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sunnanta mana ko ya umurce mu ya zame mana hanya ta addininmu a duk lokacin da mutum ya je aikin hajji ko aikin umra, lalle sai ya yi Safa da Marwa, ya yi tafiya tsakanin dutsen Safa da kuma dutsen Marwa, saboda ya shikita aikinsa na ibada. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Wa'annan duwatsu guda biyu, wato sha'air jam'i ne na sha'ira, alama ce, ita ce sha'ira, alamomi ne daga cikin alamomi na addinin Allah. Wa'annan duwatsu guda biyu Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya zamanto alamomi na addinin Musulunci. Da haka abin da ake kiransa alama, duk abin da ke nuna cewa wannan ɗin aiki ne na addinin Musulunci ko wannan magana ce ta addinin Musulunci, alama ce daga cikin alamomin da ke nuna addinin Musulunci, kamar sallah, kamar azumi, kamar kiran sallah, an gane ko? Wa'annan duk alamomi ne na addinin Musulunci. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu mu girmama duk abin da yake alama ce ta addinin Musulunci, mu girmama wannan alamar, kada mu tozartar da wannan alamar. A wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. An gane ko? Allah ya ce duk wanda ya girmama alamar addinin Allah Maɗaukakin Sarki, to wannan mutumin hakan yana nuna cewa yana da tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mu tozartar da alamomi na addinin Musulunci. Allah ce la tuhillu sha'airallahi, kada ku halatta wulaƙanta alamomi na addinin Musulunci. Bi ma'ana Allah ya haramta mana duk abin da yake alama ce daga cikin alamomin addinin Musulunci, haramun ne mu wulaƙanta shi, wajibi ne kuma mu girmama shi. Girmama alama daga cikin alamomin addinin Allah yana nuna cewa mutum yana da tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Ina ba ta an gane. Don haka babu matsala ko da kaga wanda ba musulmi ba ya siffantu da wata siffa wanda take wannan siffar kuma alama ce ta addinin Allah, ba laifi ba ne idan ka aikata ka ce a'a, idan ka aikata ka yi kamanceceniya da wanda ba musulmi ba. A'a, ba haka ba ne. Addinin Musulunci akwai abubuwan da ya tsara na musamman, Allah ya sanya su zamanto alamomi na addinin Musulunci. Don haka wajibinmu ne mu siffantu da su a gurare daban-daban. Misali kamar barin gemu, kaga za ka gaso da yawa waɗanda ba musulmai ba su ma sukan bar gemu.
Ba za ka ce to idan ka bar gemu ka yi kamanceceniya da wanda ba musulmi ba, a'a, shi ne ya sato alama daga cikin alamomin musulunci, ya bar ɗabi'unsa. Don haka kai za ka shiga gaba da ɗabbaƙa wannan alama daga cikin alamomin addinin musulunci. Haka nan ko ta ɓangaren tufafi, ko ta ɓangaren tafiya, ko ta ɓangaren hidindimu na buki ko suna da makamantansu, za mu yi wa'yanda addinin musulunci ya tanada mana, sawa'un wa'yanda ba musulmai suna yi ko kuma ba sa yi. Shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Kafin zuwan addinin musulunci akwai waɗansu gumaka guda biyu. Su mushrikan Makka akwai gunkin da ake kiransa Isafu. Shi wannan gunki shine aka ajiye akan dutsen Safa. Akwai ɗayan gunki kuma ana kiransa Na'ilatu, to nan kuma aka ajiye shi akan dutse na Marwa. Sai ya zame a duk lokacin da mushrikai suka je sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, za su je su albarkaci wannan gunki Isafu wanda yake akan Safa, sai su albarkace shi, sa'an nan su kama hanya su tafi zuwa Marwa, su sa'an nan su je su tsumbaci wannan gunki na Na'ila su samu albarkan wannan gunkin wai. To da addinin musulunci ya zo aka shar'anta aikin hajji da umra, sai musulmai suka rinka ganin tamkar idan suka je suka yi Safa da Marwa kamar sun yi kamanshesheniya da wa'annan mushrikan, sai abun yana damun su. To shine suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya yana cewa faman hajjal baita, duk wanda ya nufashi ɗakin Allah a i'tamara ko yayi aikin umra, fala junaha alaihi ay yatawafa bihima, babu laifi idan ya je yayi sa'ayi a tawaf a nan as-sa'yu baina Safa wal Marwa, yayi tawafi kenan ya zaga tsakanin Safa da Marwa ya gudanar da aiki na sa'ayi, babu laifi. Hakan ba yana nuna cewa sun yi kamanceceniya da waɗanda suke mushrikai ba. Hakan ba yana nuna cewa sun yi aiki wato sun je sun nufashi waɗannan gumakan ba ne, a'a, so su je su yi sa'ayinsu da niyyar sun nufashi Allah Maɗaukakin sarki da waɗannan ayyukan nasu, ba waɗannan gumakan suke nufata ba. An gane ko? To idan aka ce hajja shine nufatar abu. To amma a shar'ance idan aka ce hajja shine nufatar ɗakin Allah, wato ɗakin Kaba, da zimmar zuwa gudanar da ayyuka na ibada waɗanda ake gudanarwa a Makka gaba ɗayansu, kaman Safa da Marwa, kaman ɗawafi, kaman kuma zuwa Muzdalifa, kaman jifan shaiɗan, kaman tsayuwan Arfa, duk waɗannan suna daga cikin ayyuka na aikin hajji. Hakanan umra shi kuma ziyara. Nan Allah Maɗaukakin sarki yana nufin wanda ya niyyar ya ziyarci ɗaki mai alfarma, ɗakin Kaba. Allah Maɗaukakin sarki ce duk kowane mutum guda ɗaya daga cikin waɗannan mutane guda biyu babu laifi a kansa, bi ma'ana babu zunubi. Kada ya tunanin idan ya je ya yi haka za a rubuta masa zunubin ya je ya albarkaci waɗannan gumakan. A Allah Maɗaukakin sarki ce babu laifi. Abin da ake buƙata shi ya yi niyyar ya je gudanar da aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi. Fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. To shi la junaha alaihi ay yatawafa, idan ana so aljunahu shine laifi ko kuma karkata zuwa ga aikata laifi, ina fata an gane. To idan mutum yana son ya aikata abu, yana tsoron kada ya aikata wannan abun ya zame ya aikata laifi, sai a ce fala junaha alaihi ay yaf'ala, babu laifi a kansa idan ya aikata, an kore masa cewa akwai laifi. To haka nan idan mutum ya aikata ne, an gane ko? Wato mutum yana buƙatar kada ya aikata wannan aiki, amma yana tsoron kuma kada rashin aikata wannan aikin ya zame laifi, sai aka ce masa la junaha alaika alla taf'ala. To wannan ke nuna cewa an kore masa, an halatta masa kada ya aikata wannan aiki. Ina fata an gane. To idan ko aka fahimci lafazin a haka, kenan faɗin Allah Maɗaukakin sarki fala junaha alaihi ay yattawafa, babu laifi ga mai aikin hajji ko ga mai aikin umra an yattawafa, Da ya je ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Tunda an ce babu laifi ya je ya yi wannan aiki, kun ga kenan hakan yana nufin babu laifi ma idan bai yi, ko ba haka ba? Tunda an kore laifi ne na wato yin wannan abun, idan mutum ya aikata an halatta masa ya aikata. Idan kenan bai aikata ba, an halatta masa. Shi yasa wato waɗansu daga cikin malamai suka ce wato zuwa yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba wai rukuni ne daga cikin rukunan Makka kamar yadda su Malikawa da Shafi'awa suka tafi a kai ba. Su Malikawa da Shafi'awa sun sanya yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ga aikin hajji rukuni ne. Idan baka aikata ba kwata-kwata babu aikin hajjinka, sai dai ka sake wani aikin hajji. Ka je aikin hajji kai sakaci baka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba har ka komo ƙasar ku, to baka da aikin hajji. Idan kana buƙatar ashe ka yi hajji, to sai ka sake zuwa ka aikata wannan. Amma kaman waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, wajibi ne, idan baka samu kai ba ka bar wannan sa'ayi, to kana damar ka ba da hadiya, shikenan ya zame maka aikin hajjinka ya shikita, bi ma'ana ka bar abin da yake wajibi. Wa'in suka ce a'a, mustahabbi ne yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Amma wa'annan zantuttuka guda biyu suna da rauni matuƙa. Zancen da ya fi ƙarfi, ya fi hujjoji da dalilai, shine na waɗanda suka ce rukuni ne daga cikin rukunin hajji, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sa'an nan kuwa ce khudhu anni manasikakum, ya ce ku riƙi wato ayyukan ibadarku, wato wurare na yin ibadarku daga gare ni, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna cewa da waɗansu hadisai da yawa ke nuna cewa wato yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci. Shi yasa Urwa radiyallahu anhu yake cewa Nana Aisha, ya ce mata, ni dai tunda Allah maɗaukakin sarki ce fala junaha alaihi ay yattawafa bihima, na fahimci babu laifi akan mutum, wato bai da zunubi idan ya je aikin hajji ko aikin umra ya gama bai je ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa bi sama qulta yabna akhi, tir da abin da ka faɗa ya kai ɗan uwana, ai da sai Allah maɗaukakin sarki ya ce fala junaha alaihi alla yattawafa bihima, babu laifi a kansa idan bai aikata aiki na sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Amma tunda Allah ya ce fala junaha alaihi ay yattawafa bihima, kore wannan laifin da aka yi na kada yayi mai hajji ko mai umra yayi tunanin cewa aikin da ya aikata ya yi kama da aikin mushrikai, yanzu yana da zunubi, wannan zunubin ne aka kore. Amma a lokaci guda kuma an umarce shi ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a cikin natsuwa da tsanaki na aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi, ya sauƙi farali, sa'annan kuma babu zunubi a kansa. Ina fata an gane, shine ma'anar fala junaha alaihi ay yattawafa bihima. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa man tatawwa'a khairan, duk wanda at-tatawwu shine aikata aikin da yake ba wajibi bane, amma kuma wannan aiki wato idan mutum ya aikata zai samu lada a wurin Allah, bi ma'ana aikata abin da yake nafila. Da at-tatawwu da at-tanaffulu duk aiki ne na ƙarin lada. To Allah Maɗaukakin sarki ce wa man tatawwa'a khairan, duk wanda ya ƙari na aikin alkhairi bayan ya sauke aikin hajji na farilla da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa, sai ya rinka zuwa aikin hajji kuma kowace shekara ko kuma daga lokaci zuwa lokaci don ya gudanar da aikin hajji na neman lada. Yana zuwa daga lokaci zuwa lokaci don ya gudanar da aikin umra don samun lada, ko kuma a'a dukkan waɗansu nau'uka na ayyukan alkhairi, na filfilu ne, ba da sadaka ne da sauran ayyuka. Allah Maɗaukakin sarki ce fa inna Allah, to lalle Allah Maɗaukakin sarki shakirun, mai yawan godiya ne ga bawan da yake aikata irin wannan na ƙara ayyuka na ibada bayan ayyukan da aka farlanta masa ya ƙara da ayyuka na nafilfilu. Allah yana mai yawan godiya ga irin wannan bawan. Alimun, sa'an nan kuma masani. Idan aka ce wato shakiru, mai yawan godiya, ita godiya asalinta tana alaƙa ne ga mutum ya maka aiki abu na alkhairi, ya maka wata ni'ima, sai ka gode masa, ko ba haka ba?
To a nan idan mutum ya aikata aiki na taɗawu'i, aiki na ƙarin samun lada, to Allah Maɗaukakin sarki abin da yake nufi da gode masa, mai yawan godiya, ka aikata aiki kaɗan Allah ya baka lada mai yawa, shine mai yawan godiya. Idan ka aikata aiki na alkhairi kaɗan, to Allah Maɗaukakin sarki in dai ka tsarkaka niyyarka, Allah sai ya baka lada mai yawa, ya saka maka da abin da ya fi abin da ka aikata. Mafi ƙanƙanta abin da Allah Maɗaukakin sarki zai baka idan ka aikata aikin lada, ka samu lada 10. A madadin ka aikata lada guda ɗaya, aiki guda ɗaya, sai a baka lada guda ɗaya, ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin sarki shi a'a, shakirun, mafi ƙanƙanta abin da zai baka sai ya baka 10. Mafi yawan abin da zai baka kuma babu wanda ya san adadin, yana iya kaiwa duk inda ya kai. Allah shi kaɗai ya bai wa kansa sanin abin da ya kamata ya baiwa bawansa da kuma irin ikhlasi na wannan bawan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa man tatawwa'a khairan fa inna Allah shakirun, wa yawan godiya. Amma faɗin Allah Maɗaukakin sarki alimun, tare da cewa mai yawan godiya, amma kuma yana da cikakken ilimi har wa yau. Ma'anar ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ke nufi, a yayin da ka aikata wannan aiki na lada, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tace ka, ya duba niyyarka, ya duba manufarka, ya duba abin da ka yi amfani da shi wurin aikata wannan aikin, abu ne wanda yake halal ko abu ne wanda yake haramun, kayi ne saboda a yabe ka ko kayi ne saboda neman yardan Allah, kayi ne saboda buƙata daga cikin bukatunka ko kuma kayi ne saboda samun lada. Allah Maɗaukakin sarki shi alimun, masani ne game da niyoyin ayyukan masu aikata wa'annan ayyuka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsarkaka niyoyinmu. To wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisul qudusi yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya. Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Allah ya ce duk wanda ya gaba da masoyina waliyina, to lallai azantuhu bil harb, na masa sanarwa cewa ya shirya faɗa da ni, inji Allah Maɗaukakin sarki. An buga tambarin yaƙi tsakaninmu da shi, inji Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi, bawana ba zai taɓa kusanta na da wani abu ba ahabba ilayya, mafi soyuwa a gare ni, min maftaratuhu alai, sama da abin da na farlanta masa. Wato ba aikin da Allah Maɗaukakin sarki yake son ya ga bawa ya aikata sama da aikin da Allah ya wajabta masa. Wannan aikin idan mutum ya wulaƙanta abin da Allah ya wajabta masa, to ko da ya game duniyan nan duk da ayyuka na nafilfilu, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba. Aiki na nafila bai tabbatuwa sai an gabatar da aiki na farilla. Sallah duk yawan nafilfilunka ba su da mazauni har sai idan ka gabatar da salloli guda 5 ɗin nan na farilla. Azumin da za ka yi, idan za ka yi azumin zamaninka gaba ɗaya, idan ba ka azumtar watan Ramadana ka yi asara, azumin ya tafi a banza. Idan za ka ciyar da mutanen duniyan nan gaba ɗaya fi sabilillahi, amma ba ka fitar da zakka, to wannan sadakar da kai gaba ɗaya ba ta da mazauni. Ina fata an gane. To shi yasa sai Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana ƙara kusanta na ta hanyar nafilfilu. Bayan ya aikata aiki na farilla, bawana idan yana buƙatar ya ƙara kusanta na, ya ci gaba da ayyuka na nafilfilu hatta uhibba, har za a wayi gari ya kusance ni har na so shi. Fa idza ahbabtuhu, da zaran aka ce na so bawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan kasance ni ne jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru biha, da idanunsa da yake kallo da su, wa yadahu alladhi yabtishu biha, da hannayen da yake damƙa da su, wa rijlahu alladhi yamshi biha, da kuma ƙafafun da yake tafiya da su. Wala in sa'alani la'utiyanna, a wannan lokacin ko duk abin da bawana ya roƙe ni sai na bashi. Wala in ista'azani la'u'izanna, idan ko ya nemi tsari a gare ni zan tsare shi. To wannan wato kun ga yana ƙara tabbatar da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa man tatawwa'a khairan fa inna Allah shakirun alim. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su aikata ayyuka na farilla, sa'annan ko su iya gudanar da ayyukan na filfilu. Na'am.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce innal ladhina yaktumuna, lalle wa'anda suke ɓoye ma anzalna abin da muka saukar min albayyinati na hujjoji bayyanannu, wal huda da kuma shiriya, ayoyi bayyanannu da ayoyi waɗanda suke na shirya, min ba'di ma bayyanahu, bayan kuma mun bayyana wa'annan ayoyi da wa'annan hujjoji linnasi ga mutane, mun saukar da su daga sama don a karantawa mutane su kasance suna masu da ilimi, su kasance suna shiryayyu. Fil kitab, mun bayyana su linnasi ga mutane fil kitabi a cikin littattafan da muka saukar. Ula'ika, Allah ya ce waɗanda suke aikata iri wannan mugunyar aiki, yal'anuhumullahu, Allah yana nan yana la'antar su, wa yal'anuhumul la'inun, haka nan ma masu la'anta suna nan suna la'antar su. A nan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyin suna bayani ne akan mummunar aikin da malaman Yahudawa da malaman Nasara suka aikata na ɓoye siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa ya bayyana siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan Attaura da Linjila, kamar yadda Allah ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, wannan da suke tarar da siffofinsa rubutattu suke a cikin littattafan Attaura da kuma Linjila. Amma da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ɓoye wa'annan siffofin, bayanan nan suka ƙi su ma mutanensu. Saboda me? Idan suka ma fito suka ma mutanensu bayanan wa'annan siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ba sai an gaya masa wannan shine annabin ƙarshen zamani ba, za su rasa da yawa daga cikin mabiyansu, da yawa za su musulunta. Amma suka gwammace, kun ga ko da zaran aka ce mutum yana da mabiya da yawa, sai aka samu ragowar wa'annan mabiyan, to ragowa ne na darajarsa da ƙimansa da kuma hanyar laƙume abun da ke hannayen wa'annan mutane. Yawan adadin mabiya, yawan samun da suke yi su wa'annan shugabanni. Don haka rasa adadin mabiya masu yawa yakan sabbaba musu asara a cikin tattalin arzikinsu. Dalam suka rinka cewa ba shine aka siffanta ba, suna canza wa'annan siffofi saboda kada mabiyansu su gane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce to wannan yana cikin mummunan aikin da ɗan adam zai aikata a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi, ya damƙa alama wato amana ta ilimi a hannun wani bawa daga cikin bayinsa, da zimmar wannan bawan ya bayyana wa mutane wannan ilimin, sa'an nan sai wannan bawan ya zo ya ɓoye wannan ilimin. Wannan yana daga cikin manya-manyan laifuka waɗanda za su sabbaba mutum Allah ya la'ance shi a duniya. Shi yasa Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, lalle waɗanda suka ɓoye abin da muka bayyana min abin da muka saukar minal bayyinati na ayoyi. Idan aka ce albayyinatu, abin da yake wanda ya fito fili, kowa da kowa ya san wannan abun, sai a ce abu kaza ya bayyana. To abu yakan bayyana ta ɗayan hanyoyi guda biyar da ake tabbatar da abu. Kun ga abin da haƙƙinsa a gani da ido, idan aka ga wannan al'amarin da ido to shikenan abun ya bayyana, an gani, ko ba haka ba? Akwai wani abun shi kuma haƙƙinsa ji ne, bai ganuwa da ido, amma ana ji da jin sautinsa. To shi kuma haƙƙinsa a ji sautin wannan abun sai a tabbatar akwai wannan abu. Akwai abin da yake shi kuma haƙƙinsa taɓawa ake yi, ko kuma ga shi wannan mutumin, kamar shi makaho da bai gani, ko kuma kurma da bai ji, shi kuma taɓawa ne zai taɓa Sai ya tabbatar akwai wannan abun. Yanzu kamar misali teburin nan, idan makaho ya taɓa ya tabbatar akwai wannan teburin, amma idan aka ce gani ne da ido ba zai taɓa gani ba, ko ba haka ba? To akwai abin da yake haƙƙinsa shi kuma a ji ɗanɗanonsa da baki. Yanzu kaman idan akwai gishiri a cikin miya ko a cikin abinci, idan ka ɗanɗana kana iya tabbatar wa mutane cewa lallai ka tabbatar akwai gishiri a cikin wannan abincin ko babu. To shi haƙƙinsa a ji ɗanɗanonsa. Akwai abin da yake shi kuma haƙƙinsa jin ƙamshinsa za a yi ko warinsa. Ina wata an gane. To da zaran ta tabbata, kamar yadda ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi ya hukuncin mutumin da yake ji kamar wani iska ya fito masa alhalin yana cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a'a, kada ya juya ya bar sallansa har sai ya ji sauti ko kuma ya ji wari, saboda ɗayan hanyoyin nan guda biyu ana iya tabbatarwa abin da ya fito daga cikin ciki, ko ba haka ba? To shine ake kiransa idan abu ya ɗau ɗaya daga cikin siffofin nan ko kuma dukkan siffofin guda biyar, to wannan abun ya zame bayyanatu, abu ne wanda yake bayyananne. To da haka wa ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a cikin littattafan nan, wa'annan ayoyin tamkar abin da ake gani da ido, ana ji da kunne, ana iya taɓawa, ana iya sunsunawa, ana iya lashewa kuma a ji ɗanɗanonsa, saboda bayyanarsa yadda siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bayyana su ƙarara. An gane ko? Da kuma wal huda, abin da ake kiransa huda shi kuma duk abin da yake wato idan ka yi amfani da shi za ka zamanto ka shi nasara a cikin al'amuranka, ka aikata su a hanyar da ta dace ka aikata. Mutumin da yake ya iya kasuwanci misali, duk lokacin da ya sayo abu ya kawo zai iya sarrafa wannan abu yadda zai shiri ba ta hanyar haramun ba, to wannan mutumin za a kira shi shiryayye. Haka nan mutumin da yake aikata abin da ya kamata ga al'umma, yana ba kowa haƙƙinsa, yana mutunta al'umma, yana girmama waɗanda ake girmamawa, sa'an nan kuma yana girmama dokokin addinin Allah, wannan ana kiransa shiryayye, saboda me? Yana aikata abin da ya kamata ya aikata. To akwai abubuwa waɗanda suke a cikin littattafan da Allah ya saukar, waɗanda waɗannan abubuwa aikinsu su nuna wa mutane yin abin da yake daidai, su nuna wa mutane kuma barin abin da yake ba daidai ba. Ina fata an gane. Kaman hukunce-hukunce waɗanda suka jibinci kisasi da haddi, waɗanda suna nuna wa mutane yadda za su yi su aikata daidai a rayuwansu, su more rayuwarsu ta duniya. To su kuma Yahudawa, malamansu da malaman Nasara sun shahara a wurin canza waɗannan su ɓoye su, kamar duk inda ya zo da rajimun a cikin littattafansu sukan shafe wannan ɗigo na jimun sai ya koma rahimun, da sauran wurare daban-daban. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya zarge su, ya ce suna ɓoye abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na ayoyi bayyanannu da kuma hukunce-hukunce waɗanda za su shiryar da bayinsa. Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun riga da mun bayyana wa mutane wa'annan ɗin a cikin littafi, abin da ya rage kawai su karantar da mutane wannan littafin, su koya musu wannan littafin, kowa ya gane gaskiya, amma sai suka ƙi yin hakan. Ina fata an gane. Da haka sun gwammace mutane su zauna da jahilci. Idan mutane suka zauna da jahilci, daga nan zai koma duk abin da su malaman suka gaya maka kai yadda za ka yi, saboda baka da ilimi. Da haka za su samu mabiya da yawa, saboda dukkan wa'annan mabiyan kuma jahilai ne. Daga nan sai su rinka laƙume dukiyoyinsu, suna kuma ƙasƙantar da su, sai ya zama na malami kafin ya tafi sai dai ya bar ɗansa ko jikansa a matsayin malami, amma bai kiran sauran mutane zuwa ga su su zo su samu ilimi saboda su samu irin martaban da shi ya samu. A'a, bai taɓa yadda. Sai su danganta wannan ilimin ga karan kawunan su so kaɗai, da su ‘ya'yansu, jikokinsu, wai su ne kaɗai masu daraja a duniya. Ina fata an gane. Wannan shine ake cewa wato mulkin me ake cewa jari hujja. Hatta ilimin addinin musulunci sai sun sanya wai jari hujja a ciki, waɗanda su suka samu wannan ilimin su tafi a matsayin su malamai, waɗanda ko ba su da ilimi su zauna nan ba su da ilimi, sai dai kawai a rinka juya su yadda aka ga dama. Allah ya tsare mu. To wannan ƙalubale ne ga malaman addinin musulunci.
Malaman addinin musulunci dama abin da yasa Allah yake bayyana mana abin da su Ahlul kitabi suka aikata na munanan ayyuka saboda ya zame mana darasi mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya zama Allah zai gaya mana Ahlul kitabi sun aikata abu kaza, Allah ya la'ance su, Allah ya tsine musu, sa'annan mu kuma mu zo mu aikata kwatankwacin wannan aikin, to mun zama sufaha'u minan nasi, wawaye a cikin mutane. Dan idan ba wauta ba, ba yadda za a yi kana tafiya da mutum, mutum yana gabanka ya je sai ya fada cikin rijiya, kai kuma sai ka ce ba za ka ja da baya ba, kai ma sai ka auka kanka a cikin wannan rijiyan, me za a kira ka? To abinda wannan al'ummar take yi da kuma wa'yansu daga cikin malaman wannan al'ummar abinda suke yi kenan. Abinda malaman Yahudawa suka aikata Allah ya la'ance su, da yawa daga cikin malamanmu sun ci gaba da aikatawa, Allah ya tsare mu. To Allah Maɗaukakin sarki ce ula'ika yal'anuhumullahu, su wa'annan Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana ta la'antar su diga da har yanzu har gobe. Shi yasa kalimar ta zo da siga ta mudari'i, ana nan ana shi gaba da yi. Yal'anuhumullahu, Allah yana nan yana la'antar su. Wa yal'anuhumul la'inun, haka nan ma masu la'anta suna nan suna la'antar su. Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa da ba dan wata aya a cikin Alkur'ani guda ɗaya ba, akwai wata aya guda ɗaya a cikin Alkur'ani, da ba don wannan ayar ba, da ma ban zauna ina karantar da hadisi ba. Saboda shi Abu Huraira da yawa suka rinka zarginsa, waɗanda suke hasada da shi sun rinka zarginsa da cewa wai shi ya fi kowa ilimi ne, komai sai ya ce annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ba su san waɗannan hadisan ba. Alhalin ko shi Abu Huraira ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya don zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ɗebi ilimi na wanda ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da wa'in suke tafiya gonakinsu, wa'in sukan tafi kasuwancinsu da sauran harkokinsu, shi Abu Huraira ya zaɓan wa kansa ya zauna da talauci da wahala saboda ya rinka ɗaukan ilimi a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya fi sauran sahabbai gaba ɗaya yawan hadisai. Da haka da aka fara masa zargi, ya ce to da ba don wannan ayar idan ya ɓoye ilimi, Allah Maɗaukakin sarki ya tana da uquba mai tsanani ga duk wanda ya ɓoye ilimi ba, da ba zai zauna ya karantar da hadisi ba. Ina fata an gane. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duk mutumin da aka tambaye shi game da ilimin da ya sani, sa'an nan ya zo ya ɓoye wannan ilimin, to ya kwana da sani ranar gobe kiyama sai an sa masa linzami na wuta a bakinsa sakamakon abin da ya aikata na ɓoye ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani. Wannan ba daidai yake da an saukar da aya akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To amma duk da haka malamai suka ce ilimi iri biyu ne. Da Allah Maɗaukakin sarki ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, wannan ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta a bayyana shine wanda yake na albayyinati wal huda, wato ayoyi bayyanannu waɗanda suka bayyana wato haƙoƙin Allah da hukunce-hukuncen Allah da kuma shirya yadda za a gudanar da ayyuka na ibada. To wannan haramun ne mutum ya ɓoye. Amma waɗansu ilmoma waɗanda za su kawo roɗo a cikin al'umma, ba kowane ilimi za a bayyana a kowane mahalli ba. Kowane mahalli akwai irin nau'i na ilimin da ya kamata a bayyana. Mutumin da yake da raunin addinin musulunci, idan ka ɗauko masa ilimin da yake alaƙa da sauƙi a cikin addinin musulunci, hakan zai sabbaba masa ya ci gaba da bin wannan sauƙin har ya je ya bar sunna, da ya ƙarshe ya bar farilla, da ya ƙarshe tun yana aikata makruhi har ya koma yana aikata haramun, saboda shi an biyo masa ta hanyar sauƙi-sauƙi kawai. Hadisan da suke bayani ko ayoyin da suke bayani akan sauƙi-sauƙi, ana buƙatar mutane ne masu kulawa da addini, su za a rinƙa musu fatawoyi da ire-iren waɗannan ayoyin da kuma ire-iren waɗannan hadisin. Ina fata an gane. To don haka kowane gu akwai iri nau'i na ilimi da ya kamata a bayyana. Shi yasa a wani hadisin Abu Hurairah yake cewa na ina da ilimi na hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam jakukkuna guda biyu. Jaka guda ɗaya na yaɗa wannan jakar a cikin al'umma gaba ɗaya, na karantar da wa'annan hadisin. Amma jaka guda ɗaya Da ashe na fito da ita na faɗi abin da ke ciki, da an yanke min makogoro. Ina fata an gane. Ba kowane ilimi za ka bayyana shi a kowane mahalli ba. Akwai waɗansu nau'uka na ilimi waɗanda idan ka bayyana su zai jawo maka wato fitina a rayuwanka da makamantansu. Da haka ilimin da ya zama wajibi, ilimin da ya zama wato da shi za a gudanar da addini, to wannan ɓoye iri wannan ilimin Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Ya haramta. Sa'an nan kuma ya wajabta mana a bayyana wannan ilimin. To idan ya zamana an buƙaci wannan ilimin, babu wanda zai iya bada wannan ilimin sai kai, to wajibi ne ka bada wannan ilimin, sa'an nan kuma ba tare da sai ka buƙaci a baka wani abu na abun duniya ba. Matuƙar za ka ba da lokacin da za ka rinƙa ba da wannan ilimin, to wajibi ne ka ba al'umma daman da za su iya zuwa su fahimci addininsu a wurinka, amma kai za ka zaɓe musu lokaci, saboda kai ɗin ma ɗan adam ne, kana da buƙatu irin na ɗan adam, kamar da su ma za su tafi kasuwancinsu, za su tafi ayyukansu, za su tafi gonakinsu, to kai ma kana buƙatar zuwa kasuwa ko kuma zuwa gonanka ko zuwa ofishinka, ko ba haka ba? Amma duk da haka sai ka ware musu lokaci, sawa'un da rana ne ko da dare ne, wanda yana da wannan lokacin sai ya zo, wanda ko bai samu wannan lokacin ba sai ya nemi wata hanya, amma ba zai kaɗe maka harkokinka saboda shi yana buƙatar ilimi ba. Ina fata an gane. Yawwa. To amma idan akwai malamai da yawa, to wannan idan kai baka bada ba wani zai bada. To wannan lokacin ya zama bada wannan ilimin farzu kifaya ne, farali ne wanda wani zai wadatarwa wani. Wa'yansu malamai idan suna bada wannan ilimin, kai ba zame maka dole ka zauna ka bada wannan ilimin ba, bal mustahabbi ne. Idan ka zauna ka bada, ka ma kanka ta ɗau'e na aiki na alkhairi. Idan baka zauna ba, shikenan ka rasa aiki na lada. Ga wa'yansu malamai can suna badawa suna ɗeban wannan ladan. Ina fata an gane. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce amma ɓoye ilimin shine abu wanda yake mafi hatsari, mafi muni na abin da ɗan adam zai aikata, zai sababa masa. Kama anan yadda Allah maɗaukakin sarki ke ya la'ance su, ya tsine musu albarka. Idan aka ce alla'natu, kamar yadda Allah ya ce ya la'anci Iblis, Allah zai nisantar da mutum daga rahamarsa, ya kore shi daga rahamarsa kwata-kwata. A wannan sa'ilin wannan mutumin ba halin dawowa. Allah ya tsare mu. Duk mutumin da ya mutu akan irin wannan a wannan mummunar ɗabi'a ta ɓoye ilimin da Allah ya saukar, to wannan mutum ya kwana sani ba shi ba samun rahamar Allah. Wa yal'anuhumul la'inun, masu la'anta ma suna nan suna la'antar wa'annan mutanen. Malamai sun tattauna wai wa'anne ne masu la'antar nan. Wa'an suka ce mala'iku da muminai daga cikin bayin Allah su ne alla'inun, masu la'antar masu aikata mummunan aiki na ɓoye ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Wa'an suka ce a'a, sauran dabbobi ne su ne alla'inun da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, saboda su suna nan suna cutuwa da munanan ayyukan da mutane suke aikatawa na sabon Allah. Musamman wato sabon Allah yakan sabbaba wato fari ya faɗo a duniyar mutane. To a duk lokacin da ya fari ya faɗo, ba zai ƙyale ɗan adam ba, ba zai ƙyale dabba ba, ba zai ƙyale ƙwari ba. To wa'annan dabbobi da ƙwari a duk lokacin da wani masu ilimi suka ɓoye ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, to hakan yana daga cikin abin da zai sabbaba wa ƙasa bala'i. To idan suka ga irin wannan bala'in ya sauko, za su rinka tsinewa wa'annan ɗin da suka sabbaba Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da irin wannan bala'i. Su ne Alla'inun. Ina fata an gane. Wa'insu malamai sun tafi akan wannan, suka ƙara da cewa ai kun ga shi wanda yake malami mai ba da ilimi, Allah Maɗaukakin sarki a hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito ya ce shi wannan mutumin Allah yana masa salati, haka nan mala'iku suna masa salati, haka nan ma dabbobi gaba ɗaya suna masa salati, hatta kifaye a cikin ruwa suna masa salati. Saboda me? Yana ba da ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, yana bayyana wa mutane wannan ilimin, yana karantar da su wannan ilimin. Don haka ya dace da Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da irin wannan sakayya. To kun ga wanda ya ɓoye ilimin fa, shi kuma a sai la'anta na wa'annan ɗin gaba ɗaya za su tabbata a kansa. Ina fata an gane. Wa'an suka ce alla'inun su ne wa'anda suke Kamar mutum ya la'anci ɗan uwansa, mutum musulmi ya la'anci ɗan uwansa musulmi, to wannan la'anar takan tafi akan wannan mutumin da aka la'anta. Idan la'anar ta je ta tarar da wannan mutum bai cancanci a la'ance shi ba, la'anar za ta sake komowa akan wannan da ya furta wannan kalma ta la'ana. Idan ta zo ta tarar da shi ma musulmi ne, bai cancanta la'anar ta fada a kansa ba, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce mata, to maza la'ana ki tashi ki tafi akan malamai masu ɓoye ilimi. To la'anar za ta je ta faɗo a kansu. To su ne yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, wato masu yawan furta la'ana a cikin mutane. Ina fata an gane, ka ce wani Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine masa. To wannan tsinuwar idan shi bai dace da ta fada a kansa ba, kai bai dace da ta fada a kanka ba, to daga ƙarshe wannan tsinuwar ba inda za ta tsaya sai akan malamin da ke ɓoye ilimi. Malamai suka ce a duk randa wannan malamin ya rasu, sai tsinuwar ta tashi daga kansa kuma ta koma akan wani malamin kuma mai ɓoye ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Don haka wajibi ne malamai su yi hattara, saboda su ne fitillun al'ummar duniya, su ne jagorin al'ummar duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa amana ta ilimi a hannunsu. Don haka da zaran sun lalace, sun taɓarɓare, sun koma kuma sun sa duniya a gaba, to daga nan al'amura na duniya ba za su taɓa kyautatuwa ba. Muddin malamai suka kasa gyaruwa, to duniya ba zai taɓa gyaruwa ba. Ina wata an gane. To shi yasa ilimi na addinin musulunci yana buƙatar haƙuri, haƙuri wurin nemansa, haƙuri wurin ba da shi, haƙuri wurin aiki da shi. Duk wa'annan matakai guda uku sai mutum ya dage da haƙuri. Wurin neman ilimin ya fi bala'in wahala, ana buƙatar haƙuri sosai a wurin neman ilimi. Shi yasa mutane da yawa suka rasa wato samun ilimin, saboda haƙuri akan samun wannan ilimin ba ƙaramin abu ba ne. Sa'an nan kuma wurin ba da ilimin ma haka nan, aiki da ilimin ya fi ma wahala sama da wannan ilimin. Akwai buƙatar mutum idan shi malami ne ya zaɓi ya gaji kujera Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda annabi ya ce al'ulama'u warathatul anbiya'i, su malamai su ne magadan annabawa, su kuma annabawa wato ba sa gadar da dinari, haka nan ba sa gadar da dirhami, suna gadar da mene? Ilimi. To dole ne ka siffantu da irin siffofi na annabi sallallahu alaihi wasallam, siffofi na bayin Allah na ƙwarai, musamman haɗiye kuɗayi na duniya. Kana buƙatar abu, amma ka danna zuciyarka ka nuna baka sha'awar wannan abun saboda mutane ai koyi da kai. Abu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ana iya yi, amma kuma sai ka haɗiye kuɗayinka saboda kada ka zubar da mutunci na malanta na addinin musulunci, kada ka zubar da mutunci na musulmai. Amma wanda ba malami ba kana iya masa fatawa ya je ya aikata. Ina fata an gane. Yanzu misali, shin naman ɓera haramun ne wai? Ba haramun ba ne, amma a matsayinka na malami a ga kana bibiyan inda ɓera suke, kana kama ɓera za ka ci nama, kaga abu ne wanda yake zai zubar da mutuncin malanta. Da sauran ire-iren waɗannan harkoki, akwai waɗansu sana'o'i ba haramun ba ne mutum ya aikata, amma a ganka kai malami kai ne gaba-gaba akan irin wannan sana'ar, ba daidai ba ne. Wajibi ne ka haɗiye kuɗayinka saboda ka tashi da karramawa da mutunci da kamala. Ire-iren waɗannan malaman su ne za a kira su adilai, sun bar abubuwa waɗanda suke wato halal a gare su saboda kare mutuncinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To musamman saboda gudun wannan la'anar kada ta faɗa akan ɗan adam. Idan wannan la'anar ta faɗa akan mutum, to fa sai abin da kuma hali yayi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah ya ce illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Kafin mutum ya samu gafaran Allah sai ya shikita wa'annan sharuɗa guda uku. Allah ya ce illal ladhina tabu, wato wa'ancan malaman da suka ɓoye ilimi gaba ɗaya suna nan a cikin la'anar Allah har abada, amma in banda wa'anda suka tuba, in banda wa'anda suka tuba a cikinsu. Wannan babi ne Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe na cewa ƙofar Allah ta karɓan tuba a buɗe take, ba a kulle ta.
Ku masu aikata munanan ayyuka na ɓoye ilimin da Allah ya saukar, ku yi gaggawa ku zo ku tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki kafin ajalin kowannen ku ya riske shi. Ina mata an gane. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, in banda wa'anda suka tuba. To don haka akwai buƙatar tuba matakin farko. Wa shuruɗut taubati annadamu ala annadamu wan niyyatu ala alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi wa ay yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutarabbisan biha. Ko sharuɗan ilimi tuba guda uku ne. Mutum yayi nadama akan aikin da ya aikata, sa'an nan kuma ya ɗaura niyyar ba zai sake komawa akan wannan aikin, sa'an nan kuma ya tabbatar ya daina wannan aiki a nan yanke take. Idan ko haƙƙi ne wanda yake alaƙa da haƙƙin ɗan adam, to sharaɗi na huɗu akwai shine a mayar da wannan haƙƙin ko kuma a je a nemi gafaran wannan ɗan adam ɗin. To illal ladzina tabu wa aslahu, bayan sun tuba kuma sai su kyautata ayyukan da da suka ɓata ɗin. Da yana ɓoye ilimi, to yanzu ya tuba, dole ne kenan ya zo ya bayyana wannan ilimi, ya gaya wa mutane ƙarara abu kaza da yake fatawa a da abun ya halatta, a sai abun bai halatta ba ne. Abun da yake faɗi a da abun haramun ne, a sai abun ba haramun ba ne. Ya fito ya bayyana, shine illal ladzina tabu wa aslahu. An gane ko? Wa bayyanu, su bayyana. Bayan ya kyautata ayyukansa, ya bayyana wa mutane abin da da ya ɓoye musu suka kasa ganewa. To fa ula'ika atubu alaihim, Allah ya ce wa'annan ɗin zan karɓi tubansu. Wa ana tawwabur rahim, ai dama ni ɗin ne shine at-tawwabu, mai yawan karɓan tuba, ar-rahimu, sa'annan kuma mai tausayi, mai jiƙan bayinsa akan abin da suka aikata. Ina fata an gane. To anan kun ga dole ne mutum ya shikita wa'annan sharuɗa guda uku, su za su nuna cewa wannan mutumin ya tuba daga abin da yake aikatawa a da. Yana daga cikin alamomi na tuban mutum a ga abubuwan da da baya aikatawa ya dawo yana aikata su. Abin da yake aikatawa inda suke marasa kyawun su kuma ya dawo ya daina aikata su. Munanan abokan nan da yake da su a da waɗanda suke ingiza shi wurin aikata sabon Allah, ya ƙaurace musu. Waɗanda zai iya musu nasiha ya musu nasiha, waɗanda ba zai iya musu nasiha ba ya ƙaurace musu. Wannan yana daga cikin alamomi na tuba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah maɗaukakin sarki ce innal ladhina kafaru, lalle wa'anda suka kafirta. Wato idan aka ce kafiri shine wanda ya binne abin da yake imaninsa gaba ɗaya. Alkufru shine binnewa. To shi kafiri abin da yasa ake kiransa kafiri, ya binne imani, ya take imani, don haka sai ya bayyana kafirci a fili. Ina fata an gane. Sai Allah maɗaukakin sarki ce innal ladhina kafaru, lalle wa'anda suka kafirta, wa matu, sa'annan kuma suka mutu, wa hum, alhalin su ɗin a yayin da suka mutu, kuffarun, sun mutu ne a halin su ɗin kafurai ne, ba su musulunta ba, ba su tuba ba, ba su yi imani ba, sun rayu rayuwa ta musulunci har mutuwa ta rutsa da su a matsayinsu na wa'anda suke kafurai. A nan matu ba wai sai kafirin ya gama mutuwa ya daina motsi ba, a'a, tun yana motsi da zaran alamomin mutuwa sun bayyana a gare shi, to daga nan kuma ya kasance a cikin hukuncin wanda ya mutu da kafurci. Saboda a wannan lokacin ko da ya tuba, Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓi tubansa ba. Saboda duk wani kafuri idan ya zo mutuwa sai ayoyi sun bayyana a gare shi na gaskatuwar addinin musulunci, ayoyi sun bayyana a gare shi cewa shi ɗin kafure ne kuma ya rayu akan rayuwa ta kafurci, makomansa kuma zai ga makomansa kafin ma ya gama mutuwa. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce walaysat at-taubatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana.
Babu tuba ga duk mutumin da yake aikata mummunan aiki, sawa'un na kafirci ne ko manyan zunubai ne. Hatta idza hadara ahadahul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta halarce shi, yanzu ya tabbatar zai mutu. Qala inni tubtu al'ana, sai ya ce to yanzu na tuba. To kun ga wato inda ya gama mutuwa ne da Allah madaukakin sarki ba zai ce sai ya ce na tuba a yanzu. A sai hakan na nuna cewa bai gama mutuwa ba ne, yanzu ya ga alamomi ne na mutuwar, bai kai ga mutuwa ba. Allah madaukakin sarki ce ba zai karɓi tubansa a wannan lokacin ba. Haka nan ma Fir'auna shi ma ai da ya ga alamomin yanzu zai mutu, ya ce amantu billazi amanat bihi banu isra'ila ko wa ana minal muslimin. A wannan lokacin ne wai ya buɗi baki ya ce ya yi imani annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il, lalle babu abin bauta da gaskiya in ba abin da bani Isra'ila suke masa bauta ba. To amma duk da haka Allah ya karɓi tubarsa? Allah bai karɓi tubar ba. Saboda me? Ya bar lokaci ya kuɓishe masa, an riga da an kulle masa babinsa na tuba. Kowane ɗan adam akwai lokacin da za a kulle masa babinsa na tuba da zaran ya kai gargara. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ce wa matu wa hum kuffarun, a nan suka mutu a matsayinsu na kafirai, da zaran alamomin mutuwa sun bayyana gare su an hukunta musu hukuncin matattu don ba komawa duniya. Wa matu wa hum kuffarun, an gane ko? Ula'ika, su ɗin wa'annan la'anar Allah ta tabbata a gare su, an gane ko? Wal mala'ikatu, da kuma la'ana ta mala'iku ta tabbata a kansu, wan nasi ajma'in, da sauran ma mutane gaba ɗaya. Allah ya tsare mu da kafirci. Wato babu mummunan laifi sama da kafirci. Da zarar mutum ya yi imani to ya fita daga cikin munanan laifukan da suke dawamar da mutum a cikin wutar jahannama. Duk wani al'amarinsa, duk hukuncin da za a masa mai sauƙi ne wallahi. Amma mutumin da ya mutu da kafirci a jikinsa, to wannan mutumin ba a cewa komai game da al'amarinsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke ula'ika alaihim la'natullahi, su kam la'anar Allah ta tabbata a gare su, wal mala'ikatu, haka nan mala'iku, wan nasu ajma'in. To da nan malamai suka ce a sai ya halatta a la'anci wanda yake kafiri ko bai halatta ba, a lokacin da yake raye ko sai bayan mutuwansa. Kun ga a nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi alaƙar la'antar da zai la'ance su da mala'iku da sauran mutane gaba ɗaya, ya alaƙanta ta da cewa ya dogarar da ita ga cewa sai bayan wannan kafiri ya mutu a matsayinsa na kafiri, ko ba haka ba? Thumma matu wa hum kuffarun, ko wa matu wa hum kuffarun, alhalin suka mutu a matsayinsu na kafirai. To ittifaqi na malamai, la'antar kafurai gaba ɗayansu wannan ya halatta, kashe Allah Maɗaukakin sarki ya la'anci kafurai, wannan ya halatta. Amma a ware wani kafuri sananne a ayyana shi, a ta damƙa masa tsinuwa da la'ana, a rinka aika masa la'ana a kansa, wannan malamai sun yi ikhtilafi. Suka ce menene dalili? Wa'in suka ce bai halatta ba. Dalilin kuma shine ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai ya mutu kafiri. To shi yanzu wannan da aka ayyana sunansa alhalin bai mutu ba, to ta iya yiwa ya musulunta kafin ya mutu. To ina matsayin wannan la'antar da aka rinka masa? Sa'an nan kuma la'anta addu'a ce wanda ake ma wani mutum na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi samun rahamarsa, Allah ya raba shi da rahamarsa. To a yayin da ka rinka la'antar mutum, kana masa addu'a ne kada Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi. Ina fata an gane. Wani mutum ya sha giya, aka zo aka masa haddi. Ya sake shan giya a zamanin Annabi, aka zo aka masa haddi. Ya sake shan giya, mutane sun suka rinka cewa Allah ya tsine maka, Allah ya la'ance ka, kai me yasa kullum sai ka sha giyan nan? Annabi ce a'a, ku daina la'antar sa, kada ku taimaka wa Iblis a kansa. Wa'annan addu'o'in da suke yi, wato haka nan Iblis yake buƙata. Da zaran Allah ya amsa wannan addu'ar, to kun ga buƙatar Iblis ya biya. To wa'annan malaman suka ce da haka ke nuna cewa ba za a ayyana wani mutum guda ɗaya wanda yake kafiri a rinƙa la'antarsa ba. Amma wa'in suka ce hakan ya halatta. Me yasa? Addinin musulunci ya halatta maka a yayin da kuka tsaya a fagen fama ka kashe shi, ko yana niyyar ya kashe ka, kai ma ka kashe shi.
Za ka yi faɗa da shi, to me yasa ba za ka la'ance shi ba? Ka masa addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara nisantar da shi daga rahamarsa. Suka ce hakan ya halatta. Amma mumini mai sabon Allah, musulmi mai sabon Allah, wannan kuwa ittifaƙan malamai su baki ya zo bai ɗaya, bai halatta ayyana wani mutum mai sabon Allah ba dan yana shan giya ko yana zina ko yana sata a la'ance shi ba. Amma a ayyana ƙungiyar wa'annan masu aikata sabon Allah a la'ance su ya halatta. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci kaman mace wanda mata masu ƙarin gashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya la'ance su ba, ba wace mace guda ɗaya ya ayyana ta ba, amma kawai ya ce mata masu ƙarin gashi Allah ya la'ance su, maza masu kamanceceniya da mata Allah ya la'ance su, mata masu kamanceceniya da maza Allah ya la'ance su, maƙaryata Allah ya la'ance su, ko ba haka ba? Ta da haka ya halatta wato a jumlace waɗanda suke masu sabon Allah a la'ance su da siffar wannan aikin da suke aikatawa. Amma ayyana wani mutum guda ɗaya a la'ance shi, hakan bai dace ba a shar'ance, matuƙar wannan mutumin musulmi ne. Amma idan shi kafiri ne, an samu saɓanin malamai. Amma idan jumla ce ta kafirai gaba ɗaya, wannan kuma ta tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya la'anci jumla ta kafirai gaba ɗaya. A wani hadisin kuma ya la'anci ɗaiɗaikun kafirai da sunayensu ya tsine musu. Wa'insu malamai suka ce masu cewa ba za a la'anci kafiri ba suka ce a'a, kafin Annabi ya san cewa, ko kuma wa'annan Annabi ya san cewa su ɗin za su mutu kafirai ne. Don haka tun da shi Annabi ya san za su rayu a kafirai su mutu a kafirai, babu laifi idan ma aka tsine musu tun suna rayin. Amma da ni da kai ai ba mu san wane ne zai mutu kafiri, wane ne zai mutu mumini ba. Ina fata an gane. To don haka a taƙaice dai Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su, ya nisantar da su daga rahamarsa. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku ma suna la'antar kafirai. Wan nasu ajma'in, wan nasu ajma'in, haka nan ma sauran mutane ma gaba ɗaya. Abin da ya rage malamai suka ce to zaka iya cewa ai kafiri idan ya mutu a matsayinsa na kafiri, yan uwansa kafirai suna la'antarsa? Ba sa la'antarsa. To kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wan nasi ajma'in, sauran mutane ma gaba ɗaya. Amsar ita ce muminai za su la'ance shi tun a nan duniya, amma su kafirai ɗan uwansa ba za, in ma ba su la'ance shi a duniya ba, Allah Maɗaukakin sarki ce thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan wa ma'wahum an-nar wa ma lahum min nasirin. Ko ba haka ba? Ranan gobe kiyama sashin su za su kafirce wa sashi, sa'an nan kuma sashi su rinka tsinewa sashi. Su waɗanda suke manya-manyan shugabanni, mabiyansu za su kafirce musu, su ce a sai ko kuka jawo mu zuwa ga musaba wa Allah Maɗaukakin sarki a duniya, ko kuka gida mu akan kafirci da sabon Allah, to yau muna buƙatar ko ku fitar da mu daga wannan azabar, ko kuma muku munanan addu'o'i, kai Allah ya tsine muku albarka, Allah ya ƙara muku azaba, Allah ya ninninka muku azaba. Su ma shugabanni su ce a'a, ai ba kama ku muka yi da ƙarfin tuwon muka sa ku kuka kafirce wa Allah ba, ko ɗin ma dai dama kafuran kanku ne, kuma Allah ya tsine muku, ai azabar da muke a ciki ita ce kuma kuke a ciki. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qala li kullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Kowanne daga cikin su yana da cikin nau'i na azaba wanda aka ninninka masa, amma ba sa iya sanin irin wannan azabar. Wato ƙananun ba su san irin nau'in azaban da aka ninninka wa shugabanninsu ba. An riga da an ninninka musu azaba tuni kafin ma wa'annan ƙananun su yi addu'o'i. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce khalidina fiha, suna madawwama a cikin ta. A nan wato abinda zai fito fili fi haɗin zamirin yakan koma zuwa ga alla'natu, wato za su dawwama a cikin wannan la'anar. Wa'ansu malamai suka ce a'a, za su dawwama a cikin abin da la'anar ta sabbaba musu. Menene la'anar ta sabbaba musu? Shine wutar jahannama, ko ba haka ba? Abin da yasa ba a kawo labarin wutan ma ba, amma aka zo da zamirinta saboda munana abin da suke a ciki na wutan jahannama. Wato khalidina fiha, suna madawwama a cikinta. Wace iri wuta ce? Kai mai sauraro, mai tunani, ka hararo da duk abin da za ka iya tunawa na nau'in azabar wutan jahannama, ba zai iya kaiwa abin da suke a ciki na azaba ba. Khalidina fiha, Sa'annan Allah ce la yukhaffafu anhum, ba za a taɓa kuma sauƙaƙa musu wannan azabar ba. Menene laifin da suka yi? Matu wa hum kuffarun, sun mutu su ɗin kafurai ne. Amma mumini akwai ran da za a sauƙaƙa masa azaba, akwai kuma ranar da za a fitar da shi daga azabar ma gaba ɗaya. Amma shi kafiri ba a sauƙaƙa masa azaba. Ita azabar lahira ba ta sauƙi, sai dai ta ƙara zafi. Azabar lahira hauhawa take, ba ta sauƙowa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ke la yukaffafu anhumul azabu, saboda azabar inda za ta tsaya a yanda take kawai tun ran da aka sa su, to a kwana a tashi za su saba da wannan azabar. Zai zama sun saba da wannan azabar kuma ba sa jinta. Amma azabar lahira a kullum ƙara mata zafi, wannan wutan ƙara mata zafi. Sa'an nan kuma Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hal yadhuqul azab. A duk lokacin da suka ƙone suka ƙone har fatun su gaba ɗaya suka ƙone, za a sake musanya musu waɗansu sabbin fatu. Aka ce sabbin fatun da za a musanya musu, za a kawo musu fatun da suka fi jin zafin wuta sama da fatun da suke da su a da. Haka nan za su rinƙa zama a cikin azaba har ila abadil abad. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wato wannan ayar tana nuna mana hatsarin mutuwa akan kafirci. Tamkar ana kiran sauran kafurai su yi gaggawan zuwa su yi imani kafin lokaci ya ƙure musu. Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu wala hum yunzarun. Ba za a saurara musu, wato a ba su daman neman ba da uzuri ko ba da hamzarinsu ba, ko a ba su daman su tuba ba. A'a, ba za a yanke, babu wani lokaci da wannan azabar za ta yanke. Allah ce la yufattaru anhumul azabu, ba za a yanke musu azaba ko da nan daƙiƙa guda ɗaya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Da wannan zai sa duk wani bawan Allah mumini musulmi zai yawaita addu'a Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi akan musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya mutu akan imani. Wannan wajibi ne akan mu, mu yawaita wa'annan addu'o'in. In ba haka ba, al'amari na rayuwa da mutuwa abu ne wanda yake hannun Allah, kuma yana da hatsari. Mutane da yawa sun rayu kafurai, kafin su mutu sun musulunta. To haka nan kuwa waɗansu mutane kuma sun rayu da musulmai, amma kafin su mutu kuma sun kafirta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, na roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya samu shiga da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.